Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. Bari mu je Afirka ta Tsakiya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya na zargin wasu dakarun kiyaye zaman lafiya daga ƙasashe biyar da cin zarafin yara ƙanana 12 a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. A can ƙasar Somaliya, wani hari da aka kai kan fadar shugaban ƙasar Somaliya hallaka wani yaro guda ya kuma raunata wasu shidda a wata unguwa da ke kusa. Bari mu leƙa Libya, inda sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya buƙaci dakarun da Amurka ke jagoranta da kada su bari ƙungiyar ISIS ta mamaye Libya, inda ta fara zama babbar barazana. Idan mun leƙa a Najeriya, wata ƙaramar ƙungiya mai zaman kanta tana amfani da kwalaben roba mai cike da laka wajen gina gidaje ga waɗanda ba su da mahalli. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu, a huta lafiya.